لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci, ya bar kafirci da kafirai, kuma ya haskaka zukatan shugabannin mu da taimaka musulmi da musulunci da neman da musu. Maluma, sarakuna, attajirai, ko kuma almajirai da sauran bayan Allah musulmi. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillah, Allah ya wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da 17 ga watan uku, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1415, wanda ya daidai da 23 ga watan takwas, miladiya shekara 1994. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, wanda za mu dace ba mu lada kuma ba mu ikon aiki da shi. Tambihi akan bayanin da wani ɗan yi min cewa malaman da suke maulidi ko kuma waɗanda suka yi maulidi na jin shekaran jiya wancan kwana 5 yau, wanda aka taru a Zaria ko a Kaduna, wai sun nuna matsayin maulidi da kuma darajar wannan dare da kuma irin matsayin da duk mutumin da ya raya wannan daren zai samu, da kuma asara da zai aukawa duk mutumin da bai girmama wannan daren ba ko kuma bai maulidi ba. To tambayar sa a nan ya ce haka ne? To abin da za muka so mu fara da wannan shine, domin yakan yiwu ƙarshe mu manta, domin yana da muhimmanci. To alhamdulillahi, wato manzo alaihi salatu wassalam ya ce a cikin hadisinsa, ya ce waɗanda suka fi kowa nifaq, aksara nifaqi min ummati qurabuha, waɗanda suke fi yawan munafuntan kansu a cikin al'umma na, in ji manzo alaihi salatu wassalam, ya ce maluma ne. Kaga akwai ta'ziri a nan ga malamai, a ce waɗanda suka fi yawaita munafunci, wato bayyana musulunci a baka kuma ɓoye akasin musulunci, shine zindiƙanci a zuci, ga wanda suka iya karatu ne za su iya karantawa su fassara, sukan iya karanta abin da suka ga dama su fassara da suka ga dama ga wanda ba su da ilimi. Kamar yadda manzo alaihi salatu wasallam ya ce wailun li ummati min ulama'i su, wahala ta samu al'umma ta daga miyagun malamai. Da wannan hadisai guda biyu sun wadatar da mu akan wannan bayani cewa malamai su ne masu halaka da al'umma, domin duk mutumin da ya san gaskiya yake bayyana gaskiya, sunansa ba Yahude, shi a munafiki. Dama ma'anar Yahudanci ba yare ba ne, Sanin gaskiya a ƙi bayyana shi, a bayyana akasinsa, shine Yahudanci. Sabon mutumin da ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya don wata bukatarsa, wannan ya zama Bayahude. Shi sa cewa wanda ya raya daren Maulidi ya fi kowa dacewa ko kuma samu falala mai yawa, kuma tabewa da hasara ya tabbata ga wanda bai raya wannan dare ba, wannan ba gaskiya ba ne. Wato Musulmi ba su manta ba, a rayuwar Manzo alaihi salatu wassalam abin kwaikwaya ne ga dukkan musulmi. Wato muka dubi muhimmancin rayuwar Manzo alaihi salatu wassalam da ayyukansa sun fi muhimmanci da ranar haihuwansa. Amma kaga ba kowa san wannan ba. Mutum ya girmama daren haihuwar Manzo alaihi salatu wassalam, kuma ya zo ya karyata annabin kuma a ayyukansa, ya kuma kago abubuwan da annabin ya tsawatar, ya ce kuma addini ne. To, wani ce a ina aka ce kada a yi maulidi? Shi tambaya yake. Ana cewa maulidi bid'a ne, bid'a ne, a ina yake rubuce a cikin hadisi ko ayan Alqur'ani aka ce kada a yi maulidi? Ga ta tambaya ta wauta. Wa a ina aka ce kada a yi maulidi? Amma ba shi bai kawo inda aka ce a yi ba. Shi duk abin da yake a shari'a, a addini, ba a rubuce ake samun shi ba? Shi abin da ba same shi a rubuce ba sai a ce ba babu shi. Yanzu mutum takwas ne, za ka zo shi aka samu mutum bakwai. Za ka ce ina wani ɗin nan da baya nan, wa ce baya nan, tunda an san shi a wurin. To kaga Manzo sallallahu alaihi wasallam ce man ahdatha fi amrina hadha, hadha ismul ishara. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. To, wanda ya kago wani abu, wanda ya kago wani abu a cikin addinin mu ga, sai Manzo alaihi salatu wasalam, fi amrina hadha, yani fi dinina hadha. Wanda ya kago wani abu a cikin addinin mu ga wanda babu shi a ciki, ma'ana ba a ciki, shi annabin bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, khulafa rashidin ba su yi ba, nan addini ya tsaya. Duk abin da aka zo da shi bayan Ali ya kau, aka ce addini ne, a samu lada, to ƙarya ne. Shi yasa Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in mutum ya ƙara wani abu a cikin addini cewa da sunan musulunci baya ciki a da, ba a son aikin sa, wasu maluma. Wasu suka ce ya fita daga musulunci tunda ya wa Allah ƙari. Kuma ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda yayi wani aiki, man amila amalan nakira ne, wanda yayi wani aiki, kowane irin aiki ne, annabi ce ba da umarnin mu ba, ban umurce shi ba, da ni da khulafa ar-rashidina kenan, wanda annabi ce sa iya cewa mu yi, ko da annabi bai ce mu yi ba mu yi. To duk mutumin da ya wani aikin da ba da umarnin annabi ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ba, to ya aikin banza, Allah ba so. To shi an ce maka kada a yi maulidi? A ina jin abin da yake akwai shi ke da suna. Abin da ka san shi, shi kake magana kansa. Annabi ya san maulidi? Shi ne zai ware ya ce kada ku yi maulidi? Ina ba tana fahimta. Abin da ka san da shi, shi ka san sunansa. Da Manzo alaihi salatu wasallam zai dawo a ce ana maulidi, shi ga sabon mu bai taba ji sa ba, bai san shi ba. Baya addini. Maulidi bai da matsayi a addini, annabi bai san da shi ba. Ballantana yayi maganar sa. Jami'i yayi, ya ce duk wani abin da aka kago shi bayan musulunci ya cika, Allah baya so. Maulidi ko bayan annabi ya kago shi karni na shida, kusan karni shida, shekara 600 bayan hijirar Manzo alaihi salatu wasalam aka kago shi. Yaushe ma za a ce wai a ina aka ce kada a yi? To ba san da shi, ballantana a ambace cikin abubuwan da kada a yi. Ana shan giya kafin a haifi annabi alaihi salatu wasalam, ana yin zina kafin a haifi annabi, ana sata, ana ƙarya, ana kisan kai, ana binne ɗiya da rai, miyagun ayyuka, zagi, yi da mutane, shirka, duk ana yi. Sai Allah ya bayyana su Alqur'ani, Manzo alaihi salatu wasalam ya bayyana shi. Allah kansa bai taɓa kiran sunan maulidi ba a cikin Alqur'ani, don ba abin da ya damu Allah ba ne, ko ba aikin Allah ba ne, ba addini ba ne.
To shi malamin da ya ce wanda ya raya wannan dare ga matsayinsa, a ina samu dalili? Dalilin raya daren Lailatul Qadri ga aya. Yi suke cewa raya daren Maulidi ya fi raya daren Lailatul Qadri. To wannan maganar su ne in ji su, amma ba addinin musulunci ba ne. In a musulunci ne, daga Allah za mu ji ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ce muna Lailatul Qadri khairun min alf shahr. To na Allah za mu kama, mu ɗauka, mu amince, mu yarda da shi, mu yi aiki da shi, ko na wani malami wancan? Daga Bakara har Nasi babu sunan maulidi a cikin Alqur'ani, babu daren maulidi, Allah bai kawo shi ba. Daga Buhari har Nisa'i har duk hadisan duniya babu sunan maulidi, Annabi bai san da shi ba, ba shi da mu Annabi ba. Annabi ba ya zo ya yi bukin haihuwansa ba ne, ya zo ne ya gabatar da sabon Ubangiji, ba bukukuwa ya zo yi ba. Ya babu sunan maulidi. Hatta littattafan musulunci daga Kawa'idi har zuwa Mudawwana babu maulidi, don ba a san da shi ba, addini ba ne. To a ina ka samu maulidi? Littattafan sufaye da yan bid'a. Amma duk littafi na musulunci wanda tun daga sahabai har malumanmu na yau suka amince suka yarda da su, littattafai ne wanda za a koyi musulunci a cikin su, wallahi babu maulidi, ba ma sunansa. To ina fatan wannan takaitaccen bayani kenan akan ba a maulidi, ba lantana ma a ambace shi, ba san da shi ba. To maganan daraja wannan dare, wannan inda aka halaka kenan. Mutum ya sayi shanu uku, banda abin da za a yi abinci da shi, wanda za a yi cefane kenan, da abin da za a baiwa masu zuwa wannan taro. To da Allah mu dubi wannan, mutum ya kashe kamar 50,000 ko 60, wani har sama da 100 a daren maulidi, domin an ce masa nan aikin lada yake kawai. Bayan an gama maulidi, kusa da shi akwai makwabtansa wanda wani ana bin sa kuɗin haya, wanda wani baya da lafiya yana kwanciya asibiti, wanda dan wani na makaranta an koro shi babu kuɗin makaranta, wa halumma jarra. Babu abin da ya dame shi da wa'annan. Amma sai mu kawo wa'annan misali inda Allah ce a taimaka ma wa'annan, sai mu ga da shi da wancan wanne fi muhimmanci. Wanda baya da asali, ba a san sunansa ba a musulunci, ka kashe 100,000. Ga makwabcinka na kwana da yunwa, ko suna cikin wani hali na damuwa na rashin lafiya da sauran wasu abubuwa wanda ba a rasa ba na buƙatar dan adam, ba abin da ya dame ka. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, laysa bi mu'minin, laysa bi mu'minin, laysa bi mu'minin man at'ama wa jaruhu jaw'an. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ba mu'mini ba ne, ba mu'mini ba ne, ba mu'mini ba ne wanda ya koshi makwabcinsa ke jin yunwa, ba da imani. Ko kuma aka mana hadisin ina da ce an kashe kuɗi a daren maulidi akwai lada ko akwai? Idan wannan annabi ne faɗa. Muslim ya rawaito na Abu Dawud ya rawaito. Annabi ne ce duk wanda zai iya cin abinci ya koshi, makwabcinsa ya kwana yunwa. Kaga ne ya zo ne kawai bila majhuli, ba ce musulmi ko kafiri ba, kowa, ko da makwabcin ko kafiri, inda aka koshi kuma yana jin yunwa, ka tabbatar baka taimaka masa ba, baka da imani, sai manzo alaihi salatu wasalam. Tun da ce hakkin makwabtaka uku ne, akwai mai ukun gaba ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. Kafiri na da ɗaya, ciyar da shi na ciki, shayar da shi na ciki, tufatar da shi na ciki, bai da lafiya ka taimaka masa da magani na ciki, in an masa haihuwa ka taya shi murna na ciki, in an masa mutuwa ka masa ta'aziyya na ciki, da sauran abubuwan da ake buƙata. To in ji manzo alaihi salatu wasalam. To yanzu wanne ne za mu zaba a nan? Ga abin da annabi ya ce a yi, sai ka je aka ma ƙarya, aka ma roman kunni, in ka kashe kaza a daren maulidi za ka samu kaza. Ka je kai aiki na annabi bai sa ka ba, kuma ga aiki na annabi bai sa ka ba kai ba. Ina jin nan kai ka iya ba kanka ansa da yake nan. Ayan Qur'ani mai Allah ya ce, ya ce fakku raqabati, ya ce au it'am me fi yawmin, kaga halin da muke ciki yau kenan. Allah ce abin da ke da muhimmanci da ce fal aqta amal aqaba, ina ma da ka shiga aqaba. Sai ga kalmar Larabci musamman na Qur'ani wahala ne da shi. Sai Allah sake tambaya annabinsa, wa ma adraka mal aqaba?
Me wa ya sanar da kai me kake nufi da akaba ma da aka ce da kai? Allah ce fakku raqaba. Ma'ana akaba ka ‘yanta bawa yana daga cikin manya-manyan ayyukan lada. Shi duk wani aiki na kafara akan fara ambatan mu'mina raqabatin mu'mina, domin ‘yanta bawa ko baiwa yana daga cikin manya-manyan ayyukan lada. Shi Allah ce mutum ya yi ƙoƙari shiga cikin masu ‘yanta bayi. In ko babu bayi misali, shi ta Allah ce au in ko ba wancan ba, halin da muke ciki yau babu bayi, au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kai ƙoƙari taimakawa talakawa da miskinai marasa hali, ka ciyar da su a cikin wasu ranaku masu tsananin yunwa, irin hali da muka samu kanmu daga watan shekaran jiya zuwa yau. Wanda in ka ba mutum ₦100 yanzu kamar ka ba shi biliyan ne in talaka ne, za ka samu lada linkin ba linki. Allah ce ka taimaka mabukaci lokacin da yake buƙata. Aw yatiman za maqraba, ko wanda yake maraya makusanci. In ji Allah ke lissafa mana ayyukan da za a yi a samu lada da kuɗi. Aw miskinan za matraba, ko kuma talaka wanda yake da wahala, abincin bakinsa ya ishe shi ya gagare shi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a ina maganar maraya mafi a nan? To kaga wa'annan abubuwa sai mu ta roƙon Allah tsare mu daga sharrin wa'annan miyagun malamai. Manzo alaihi salatu wasallam ce man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ya raya sunnarsa babu shakka ya so shi. Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ko ya so shi zai kasance tare da shi a cikin aljanna. Shin maulidi na cikin sunan annabi? Baya ciki. Sunnonin manzo alaihi salatu wasalam aure na daga ciki. In kana da hali ka aure mata huɗu, sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, domin ya umurce mu da yin aure. Sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam. Taimakawa musulmi sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam. Sallah akan lokaci sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, da sauran ayyukan alkhairi na biyu da sauransu. Ai wani hadisi ya ce man tamassaka bi sunnati inda fasada ummati falahu ajru mi'ati shahid. Wanda ya riko da sunna ta, inji manzo alaihi salatu wassalam, lokacin da al'umma suka lalace, wato suka rabu da sunna, aka kama al'adu da bid'o'i kamar yadda muka samu kanmu a yau. Manzo alaihi salatu wassalam ce wanda ya ƙoƙarin riko da sunna a wannan lokaci, to babu shakka za a bashi lada irin na shahidai guda 100. Ba wai zai kai darajar su ba, lada. Me a iya fahimta, za a iya ba da ladan shahidi 100, amma matsayin ka bai kai shahidin ba, amma ladan shahidi 100 za a baka kara sunan annabi. Kuma ko hadisi manzo alaihi salatu wasallam ya ce yin umra a cikin azumi yana daidai da haji. Kaga bai nuna cewa ka sauke farki dan lada ke. Yace wanda ya umra a cikin watan Ramadana daidai ke da wanda ya aikin haji wurin lada, amma ba wurin sauke farki ba. Misali ke. To sai mu dubi sunnoni manzo alaihi salatu wasalam yaya suke a gaban mu a yau, mu dube su da idon basira. Za ka je ka samu dattijo wanda ya kira maulidin shekara 60 bai da gemu ko ƙwaya ɗaya, ya aske duk gemu so yake zama yaro, amma kuma na kashe kuɗi yana raya sunan annabi, wai maulidi yake yi. Gashi yana sabawa annabi kuma yana ƙarya wai yana raya sunan annabi. Za ka ga ya kashe ₦100,000, in kamar sallama ce ka raina shi. In ka ce assalamu alaikum sai ce to kaji marasa kunya. A babba ne shi ka zo ka durkusa ka ce sabbai ne ko ranka ne. Mu dubi irin wannan abubuwa. Wanda mu dubi matsayin sallama yana daga cikin haƙƙin da musulmi ke bin dan uwansa. Haqqul muslim alal muslim khams, wannan hadisi ke six. Sallama na daga ciki. Musafaha yana yaye abin da ke cikin zukata na haushi da gilli da gaba. Shi manzo alaihi salatu wasalam. In dai har ai musafaha, in ma akwai wani abu a zuci tsakaninka da wancan, in kun yi musafaha zai kau, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Bayan wannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ce sanda kuke riƙe da hannun juna kun yi musafaha, ana wanke muku zunubanku ne da kasan ana wanke datti da sabili. Wasu kurakuran da kuka ɗauko daga awa 2, 3 ko safiya zuwa lokacin musafaha, annabi ce Allah gafarta muku.
Amma wancan mai raya maulidi bai yarda da sallama ba, sai ke sallama ta ɗan izala ce. Shi kuma ɗan bid'a, shi ɗan bid'a ne. Amma kuma ƙoƙari yake wai an ce maulidi ba da kyau. To sallama dai Allah da kansa fara a cikin Alƙur'ani. Manzo da sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. To kuma maulidi a ina yake? Alƙur'ani da hadisi. Ire-iren wannan ma ya kamata mu duba da kyau. Yin karatun mata sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, shi ya fara karanta da matan musulmi don a nuna mana tilas yi karatu. Dole ne mace ta yi karatu, tunda babu fardu da kifaya tsakanin mata da miji, cewa mijinta ya ilimi ya ɗauke mata. La, talabul ilm faridatun ala man kulli muslimin wa muslima. Shikenan. Yadda ka san sallah ba za ka yi ɗauke wa matanka ba, in ka yi dole ta yi, in ba ta yi da kyau ba Allah ba zai karɓa ba, kai ma in ba ka yi da kyau ba Allah ba zai karɓa ba. Tilas ne in kana da kuɗi in ka ba da zakka, in tana da shi ba a cewa tun da mijinta ya ba da yayi, a'a, ita ma shi ta ba da tata zakka. Dole farilla ne. Dole ne in watan Ramadana ya kama ka yi azumi, dole ta yi, sai dai da lalura na rashin lafiya ko haila. In ko ta samu lafiya dole ta rama. Dole ne aikin haji a kanta, dole ne aikin haji a kanta. Haka ma ilimi, wal ilmi aula, don babu ilimi wa'annan duk ba za su yi ba. Ya sa manzo alaihi salatu wasallam ce neman ilimi dole, an ce farilla tilas ke ga namiji musulmi da ita mace musulma. To shi kaga ya tara kuɗaɗe, ya kashe kuɗi a daren maulidi, amma matansa ko haila ba ta san lokacin da haila zai ɗauke ba, maganar tsarki ma ba ta san shi ba, ballantana sallah. Amma ado kowane iri ta iya yi, ko da dubu nawa ne. Duk wani bukin da za a yi ko a ina ne ya iya ɗaukar nauyin ta a sama ta je wurin buki. Duk wani taron da za a yi ta iya zuwa wurin taro, amma ba ta iya sallah ba, ba ta iya fatiha ba, ba ta iya karatu ba, ba ta san komai ba. To ina sunna? Ashe kaga ya kamata mu iya fahimtar rayuwar manzo alaihi salatu wasalam gaba ɗaya, tun daga ran da aka haife shi har ranar da ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, abin kwaikwaya ne ga dukkan musulmin duniya. Ba wata rana ne za a ware ba ita ce ranar girmamawa, sauran ranakun fa. Ya za ka yi da ranar fatahu Makka? Wa zakiru bi ayyamin lahi da Allah ce, fatahu Makka na cikin ayyamin lahi. Ɗaya daga cikin manyan manyan ranakun Allah ne da Allah cikin Alƙur'ani. Amma babu inda ka samu daren maulidi a ciki. Ayyamin lahi tun daga sahabbai da suke fasarori har zuwa tabi'ai, wallahi babu daren maulidi daren da aka gane a ciki. Domin an haife shi aiki ya zo yi, ayyukan nasa ake buƙata. Ranar da aka halaka da Fir'auna yana cikin ayyamin lahi, ɗaya daga cikin manya manyan ranakun Allah, ranar da aka halaka da Fir'auna. To me aka shirya wa'annan ranaku? Daren Lailatul Qadri yana daga cikin ayyamin lahi, ɗaya daga cikin manya manyan ranaku, har ma shi bi. Daren Arafa yana daga cikin ayyamin lahi, manya manyan ranaku ne. Wa yawmul qarni, wannan ne ce sallallahu alaihi wasallam, da rana ta tabbata kashi gari kenan. To ya za a yi? Ashe kaga wa'annan abubuwa sahabbai sun shirya musu bukukuwa. Wa'annan ranaku kenan da aka lissafa suna da yawa, na takaita ne, wanda suke su ne ayyamin lahi da Allah da kansa ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Akwai su ranaku masu muhimmanci, manya-manyan ranaku a wurin Allah, ya ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wani yaushe ne ka taɓa ga annabi ya shirya wata rana buki? In annabi zai yi buki sai ya azumi, babban bukin annabi kenan. Lokacin da manzo alaihi salatu wasallam ya koma Madina, ya samu kafirai suna yin azumi na 9 ga watan, afwan, 10 ga watan Muharram, suna yi wannan azumi. Sai ya bincika me dalilin da Yahudawa suke azumi ranar 10. Suka ce dalili, a wannan rana aka halaka da Fir'auna, a wannan rana aka tsere da Annabi Musa da al'ummansu. Yan wasu bani Isra'ila kenan, wato wanda suke bin addinin su a zamanin su. Yasa su wannan rana babban rana ce a gurin su, suna girmama wannan rana. To shi manzo alaihi salatu wasallam ya ga ai ba su da wani nasibi, ba su da hazzi li Musa, ba su da wata dangantaka da Musa, ƙarya ne. Da wanda ya da Musa tilas yarda da Isa, tilas yarda da Annabi alaihi salatu wasalam. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a rarrabewa a tsakanin manzannin Allah a yarda da wani a yarda da wani. Su ka sun ce sun yarda da Musa, ba su yarda da Isa ba, balantana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shekara suke. Annabi ce nahnu aula bi Musa minhum. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce mu muka fi cancanta mu kwaikwaye ko mu girmama ranar da aka tsayar da Musa, ba su ba, domin su kafirai ne. To shin wani biki manzo alaihi salatu wasallam ya shirya wannan rana?
Inda ana buki ba nan zai shirya bukin maulidi ba. Shi to azumi zai yi. Shi kaga babban buki kenan a addinin Islama. Azumi manzo alaihi salatu wasalam yi, ya ce ma sahabbansa ku azumci wannan rana. Yace ya Rasulullah, ka ce mu saba wa Yahudawa, ya za mu yi azumi ɗaya da su? Yace in Allah kai ni baɗi zan yi ta ashir wa tasi, la asumanna tasi wal ashir. In ishtu ila qabil la asumanna tasi wal ashir. Yace in Allah raya ni na kai baɗi zan ƙara kwana ɗaya don mu saba musu. Mu za mu yi 9 da 10, mu kuma musu 10 gare su. Shin don Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ne ya yanka raguna ko dabbobi, awaki ko shanu ko raƙuma, a yi abinci, a tara mutane, a ci a karanta Qur'ani a ci, dan Allah kai? To kai ina ka samu maulidi? Yace girmama wannan rana, su suka fi cancantan su girmama wannan rana, shi azumi. An tambayi manzo alaihi salatu wasalam, kana yawaita yin azumi ranar Litinin, me dalili? Yace an haife ni ranar Litinin, kuma an naɗa ni annabi manzo ranar Litinin, yasa wannan rana ne muhimmi a gare ni, inji manzo alaihi salatu wasalam. Ashe kaga wannan shine bikin musulmi. Amma inda buki ne na a ci abinci da ya gaya mana, in buki ne na zuwa karanta Qur'ani ya gaya mana wanda aka saka masa, to ba zan masu karanta Dala'ilu. Ka Allah sauke. Wai za a karanta Qur'ani an gama za a kawo Dala'ilu, wai Dala'ilu daga sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sauke. Kaga wani ma kansa kafirci ne. Wallahi sun kawo Dala'ilu sama da Qur'ani a wasu guraren, wani gurin su karanta Qur'ani kadai. A ina yake? Shin karatun Qur'ani ya tsaya a daidai ɗaya? To ya kamata mu fahimci wannan. Yasa maulidi baya da asali. An kirkiro maulidi ne a Masar ko kuma a Iraki, kamar da zo ikhtilafa a karni na shida. Yasa wannan shine a taƙaice akan maganar maulidi baya da asali. Yasa rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam shi za mu kwaikwaya, Qur'ani kenan. Domin an tambayi manzo, an tambayi matar Annabi Aisha radhiyallahu anha, yaya halayen manzo alaihi salatu wasalam? Yace kana khuluquhul Qur'an. Yaya halayen Annabi da rayuwarsa? Tace halayen Annabi alaihi salatu wasalam daidai yake da Alqur'ani. Idan kana son ka kwaikwayi Annabi, karanta Alqur'ani. Kaga wannan duk gaba da babu maganar maulidi a ciki. Ya kamata mu iya fahimtar wannan. An kirkiro ne kawai don wata manufa. Allah sa mu dace. Da wannan dama ba shine malamin ba, mun dan takaita ne don mu iya fahimtar ba bukukuwa su kawo addini ba. Ayyukan da suke gaban mu suna da muhimmanci. Kuɗaɗen da ake kashewa a wurin bukukuwan maulidi sun ishe mu wasu abubuwa muhimmai. Tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. Kaji Allah tabaraka ta'ala da bi mu'minai, ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kuna son in gwada muku, in nuna muku saye da sayarwa, kasuwancin da za ku yi, wanda in kun yi shi zai tsere da ku daga azaba mai radadi? Kaga nan su mu ce bala ko mun ce i muna so. Kowa bai zai ce tunda Allah ne ke tambaya, za mu ce ƙwarai. To kuma ƙwarai ba an gaya mana to sai mu yi. To sai mu je mu ji shi maulidi Allah ya ce ko kuma ma ya ambaci maulidi a ciki. Allah tabaraka ta'ala da ya gama karanta wannan aya, ya san duk duniya duk mai hankali mai imani an san da zai ce i. Allah ce na farko tu'minuna billahi, abin da zai sa mutum ya tsira daga azaban Allah ran tashin kiyama, ya yi imani da Allah, ya kadaita Allah wurin bauta, ya kuma bi dokokinsa, wa rasulihi, da manzonsa. Mutum ya amince da manzancin manzo alaihi salatu wasalam, ya kwaikwayi rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam kamar da ayoyi suka gabata. Abin da ya zo da shi ku aikata, abin da ne ku bari. Ba an yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sannan tabaraka ta'ala ya ce ku yi ƙoƙari. In an ce jihadi ba da'iman ne in an ce jihadi kawai ana nufin a ɗauki makamai a je a yaki ba, a'a. Masalar jihadi da Larabci ƙoƙari. Wa tujahiduna, sannan ku yi ƙoƙari fi sabilillahi a musulunci. Ku yi ƙoƙari matsayin ku na musulmi a cikin musulunci. Bi amwalikum, da kuɗaɗen ku yi ƙoƙarin taimaka musulmi da musulunci da kuɗin da Allah wadata ku, wa anfusikum, da kawunan. Duk inda ake buƙatar musulmi a ganka a wurin, duk aikin da ake buƙatar musulmi a ganka a ciki, ma'ana kenan. Mu kakkasa kawunan mu, mu shiga ko ina, domin Islam umma ce, musulunci al'umma ce.
Ba ta da gefe. Tilas duk abin da ake buƙata na rayuwar duniya musulmi ya zama ya iya. Domin musulunci ya zo da rayuwa gaba ɗaya. Kafirai sun dai zabi abin da zai amfane su ne suka riƙe na duniya kawai. Dama ga Allah ce ya'lamuna zahiran min hayatid dunya. Su abin da suka sani a kawai rayuwar duniya kadai suka sa gaba. Shi suka zabi abin da zai amfane su duk daga cikin Qur'ani ne. Suka riƙe suka bar na lahira ba ruwansu da shi. To mu gaba ɗaya tilas mu riƙe. Duk inda ake aiki a gan mu a wurin, bi anfusikum kenan, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri. Ba wurin yaki kadai aka ce mu yi haƙuri ba. Kamar da Allah ya ce, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Lokacin da tabaraka ta'ala ya ga ana samun wasu musulmi suna kasa sauran abun da kowa ke tunani, shi ma wai yana gudun kada ya je a masa rauni. Shi ne Allah ce manzo alaihi salatu wasallam ya karantar da su a cikin suratul Nisa. In suna tunani, in takunu ta'lamun, in kun zamo kuna jin radadi, in an muku rauni kuna jin radadi, fa innahum ya'lamun. Ai su ma kafirai su ma jini da su irin naku, ba sa jin jiki su ma. Su kafirai su ma suna jin radadin yadda kuke ji, kama ta'lamuna kenan, kamar yadda kuke jin radadin, har kuma kuna da kare, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna kaunan wani abu a wurin Allah wanda ba da su ba, domin ku kuna ƙaunar rahama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ku wanda ya mutu a wurin yaki zai shiga aljanna ba da wani bincike ba. To me dalilin da shi kafiri wanda in ya mutu ya shiga wuta, in ya kashe ma ya shiga wuta, shi ko ta ina ne nasara ne a kansa? Shi bai yi kiwiya ba, bai yi kasala ba, bai yi ragwanci ba, bai yi tunanin wani abu ba, ya daure ya zo. Wanda in ya mutu ya yi hasara, in ya rayu ma ya hasara. To ya za a yi kai mai imani da ka tabbatar ko ka mutu kai hasara ba, in ka kashe kai hasara ba, kai da za ka yi wani? Kuna ƙaunar rahaman Allah a lahira? Idan Allah ce mu yi ƙoƙari, to wannan ƙoƙarin shi muka rasa yanzu. Muka yi ƙoƙari wani lokaci bi amwal, amma bi anfus muna da rauni. Alhamdulillah, ana samun masu hali masu imani suna taimaka da kuɗaɗe gwargwadon hali. Jazakumullahu khair. Amma wurin mu yi ƙoƙari mu daure mu yi ayyuka da rayukan mu da jikin mu, ba mu da ƙoƙari a nan. Nan kafirai suka tsere mana. Nan sun tsere mana. She ga abin mamaki, har kafiri na da hakurin jure wahala sama da musulmi. Kai da mamaki. Manzo alaihi salatu wassalam kullun ya sallah shi roki Allah da wasu kalmomi guda huɗu ko biyar. Allahumma a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wal ajzi wal kasal wal haraj. Yana roƙon Allah, Allah tsare shi da ragwanci, Allah tsare shi daga kasawa, Allah tsare shi daga kasala, sannan kuma Allah tsare shi daga rowa, kuma Allah tsare shi daga tsufa tukub tukub ya lalace, da tsufa har ya lalace. Sannan yana roƙon Allah kada Allah ya kai shi wannan matsayi. Yana son ya mutu da ragowar karfinsa. In mutum ya tsufa ƙwarai, to za ba su kan bayyana wanda kuma suka zama illoli. Kullum manzo alaihi salatu wasallam ya sallah, shi ya roki Allah da wa'annan kalmomi guda biyar. To yaushe ne za mu wayi gari mu da manzo alaihi salatu wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi? Manzo alaihi salatu wasallam ce babu ɗaya daga cikin ku musulmi wanda zai yi imani, kuma imani ya zama ba baki ba ne kadai har ya kai ga zuciya amfane shi a lahira, shi ya zama son ransa ya yi daidai da abin da na zo da shi. Ba ya da zabi, ba ya da abin da yake so shi abin da na ce ya yi, ba ya da abin da baya so shi abin da na hane shi. Wannan shi an mu'mini. Yaushe za mu zama ragwaye? Abin mamaki, a samu musulmi 30, a samu kafirai 200, a je training, ƙarshe she musulmi 27 suka gudu. Shi aka bar musulmi uku kaɗai a NDA. Wannan ba abin takaici ba ne? Kafirai 200 da baya, kusan 175 duk sun tsaya sun daure. Kusan 20 da wani abu ko 30 suka gudu. Amma musulmi gaba ɗaya dama ba mu da yawa, amma cikin 30 mutum uku suka rage, uku ma biyu suka rage. Ko ba su iya wahala, sun gudu. To a kake tsammani in kafirai 20 ne, musulmi biyu, in kafirai 200 ne, musulmi 10, ya kake tsammani? Idan Allah ce mu yi ƙoƙari da kuɗaɗenmu da jikinmu, tilas mu daure, mu daina hangen tsauri, mun fi so mu samu da wuri. Sana'an da zan yi yanzu in yi business in samu miliyan 1 da wuri, shi muke so. To kullum she mutum uku sun ba mu tsoro. Kullum she kafirai 10 sun ci mana mutunci. Kafiri zai tashi a cikin jarida ko a rediyo ya zagi musulmi da musulunci ba cewa komai, kai in kai magana ce ga masu fitina. Domin shi ya sa abin da ya taka ciki da waje yana da magoya baya.
To wajibi ne musulmi tunani. Allah ce mu yi ƙoƙari da kuɗaɗenmu da kawunan mu. Dole. Sannan dole mu samu asusu musamman na taimako wanda ba su da ƙarfi. Ba wai mu taimaka musu da abinci da abin sha ba, a'a, mu taimaka wa malamai musamman ta kowace fanni na boko da ko ina su zama wasu abubuwa a wasu gurare. Da Allah ce kafirai suke yi wa juna, suke taimaka wa juna, tilas mu mu yi. In ba ka ba, har abada ba za mu bacci ba, za mu rabu da cikas ba. Yanzu misali, ran Juma'a an ce an ba da hutu, kaga hutu na mu ba mu gode ba. To hutu ne wanda Allah ma bai yarda da shi ba, maulidin ma kansa ba cikin musulunci yake ba, amma gashi ya zama har ana murna an ba da hutu. Maulidi addini ne? Maulidi na cikin musulunci? To yaushe za a ba mu hutun maulidi? A ba mu hutun Juma'a mana, ba shine addini ba. Su kafirai ba suna samun hutu Asabar da Lahadi ba, da yake ranakun ibadansu ya dace da wa'annan ranakun, ba suna samun su je coci ba? Dama ran Lahadi ba zuwa aiki. To me za a ba mu hutun maulidi mu yi da shi? Maulidi ba cikin addini, amma kash, za ka ji wani malami can ya ce, a ka ji irin maulidi addini ne, ka ji irin ta. Kuma ire-iren wa'annan masu cewa maulidi addini ne suke like da gwamnati, suke tare da shugabanni, abin da suka faɗa da shi ake aiki, shi za ka kasa samun nasara. Sun san addinin, sun karkatar da shi don biyan buƙata, kuma suke kusa da shugabannin. Kaji an kira malami ana masa tambayoyi a gidan talabijin yana cewa maulidi addini ne, ai na kawo dalilai. Yanzu da nace ba addini ba ne ba, an samu cikas ba. To ya za a yi haka da Allah? Qur'ani ɗaya ne, hadisan Annabi alaihi salatu wasallam ga sunan. Ya za a yi a samu saɓani? Wani ya ce maulidi addini ne, wani ya ce maulidi ba addini ba ne, kuma duk musulmi. Wannan bai yiwa, wallahi bai yiwa. Tilas ya zama ɗaya na da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya. To akasari wanda aka gani mai gaskiya, wanda aka daɗe da sani, babba, tsoho, in daɗe ana tare da shi, ko da ya ƙarya sai a yarda. Gaskiya ta bayyana shi a ce sabuwa ce. Yasa abin da muke ya kamata mu fahimta kenan. Yasa sai mun yi ƙoƙari mun karantu, mun karantar da ƴaƴanmu ko ina mun yi yawa, wallahi mu samu nasara. Yasa lokacin da za a zartar wa mutum haƙƙi, wallahi ba a jin tausansa, ba a jin kunyan kowa in yayi laifi. In aka waiwaya ga kafirai 20, aka waiwaya ga 50, aka waiwaya baya ga 100, kuma ga kafiri yayi laifi, ana jin tsoro a yanke masa hukunci kada wancan su taso. Wanda kuma ya saba wa Allah, ya saba wa ƙasa, ya saba wa kowa. Amma ana ganin an masa hukunci, to me wayancan za su ce? Za su yarda ko ba za su yarda ba? Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa walakum fil qisasi hayat ya ulil albab. Man ulil albab? Illa al mu'minun. Rayuwanku ta tabbata, ku zauna lafiya, Allah ce shi ana yi kisasi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, in kuna so ku zauna lafiya, a baiwa kowa haƙƙinsa, shi a yi kisasi. Duk wanda ya kashe, a kashe shi. Wanda ya yanki wani da wuka, a dubi daidai wurin a yanke shi. Sai dai in inda aka yanke zai mutu, to zai biya diya. Wanda ko me mutum ya yi, an ce a yi masa daidai abin da ya yi, to sai a zauna lafiya. Ba magana wani ko mai kuɗi ko malami ko sarki, a'a, a musulunci babu wannan, kowa ya yi masa. Yasa Manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa wani hadisi, ya ce tsayar da haddi, a yi wa mutum ɗaya haddi don Allah, wallahi ya fi alkhairi da a kwana 40 ana ruwa, garin da aka shekara 10 ba ruwa ba. Ka san babu abin murna ga musulmi ko kuma mazauna gari a ce ana fari ba a ruwa, a wayi gari ga ruwa ko masu shuki suna jiran ruwa, sai gashi Allah ya sauko ruwa, ka san abin farin ciki ne, ruwa alkhairi ne. To Manzo alaihi salatu wasallam ya ce a tsayar da haddi, a yi wa mutum ɗaya haddi in ya yi laifi, in ma ya zina ne a masa bulala, in bai taɓa aure ba, in ya taɓa aure ne a kashe shi da jifa, in ya sha giya a masa bulala, in ya kisan kai a kashe shi, da sauran abubuwan da ake kisasi a kansu. Manzo alaihi salatu wasallam ce in aka yi wa mutum haddi ɗaya, wallahi ya fi alkhairi, ya kuma fi soyuwa a wurin Allah da garin da aka daɗe ba a yi ruwa ba, a yi kwana 40 ana ruwa. To kaga abin da Allah ke so, ko da duniya ba so, shi ya tabbatacce. Abin da ko Allah baya so, ko da duniya ana so, wallahi ƙarya ne. Sabbin sanda aka ce za a goga gaskiya da ƙarya, har abada ba ya taɓa yiwa. To wannan cikas mun same shi ne daga wannan kasala. Mutum na da wani matsayi, ɗansa bai da fahimta, ga ɗan wanda aka ga talaka ne yana da fahimta, ba ruwan wani da shi. Su kafirai ba haka suke ba. Wanda zai taimaka kafirci ko dan waye, ba ruwansu. Wannan shine ɗabi'a irin ta Turawa. Kaga suna ci gaba har gobe. In gwamna za ka zamo a can ƙasar Turawa kenan kafirai, in shugaban ƙasa ne, wallahi ba ruwansu da dan wani. Sai su dubi record, halaye. In dai kana da ilimi ka cancanta, abin da ya rage a dubi matsayinka, halayenka na rayuwa, khuluqul akhlaq da husnul akhlaq.
In halayenka suna da kyau daga rayuwanka zuwa lokacin da ka sa takara, za a zabe ka, don ana son kai aiki kuma an san za ka yi. Su ba ruwansu da wani dan wani. To mu nan ba haka bane. Ga wanda za su iya yin abin sha dogo ƴaƴan manya, kuma su suna gadaran sarauta. Inda za a je aikin wahala shi ba zai je ba. Kuma dama na nufi cewa saqi qawm akhiruhum shurban. Wani hadisi ce sayyidu qawm khadim. Da ka kuwa ina zai yi an ce wani minista ne, wani gwamna ne, wani sakatare ne, wani kaza ne, wani shine jishama, wani shine jagora, kuma shi dan sarauta ne. Shi zai zauna ofis bai komai, ba ruwansa, an yi bai ba gida mai. Yalla bai, haka ne, sabbe ni. To shi aka yi me? Shi ai babba ne, ya fi ƙarfin cikin wahala. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce shugaban mutane ya fi su wahala. In dai musulmi ne, amma kuma musulunci ke wa shugabanci, wallahi ya fi sauran wahala. Shi yasa ba a son shugabanci a musulunci, ai shi ya zama dole. A musulunci babu wanda zai ce a bani shugabanci, a bai yiwa dama, ba ka so kai. Amma wanda zai ke ba na musulunci bane, don sata da ƙarya da yaudara ka kowa kashi kisan kai ake yi. Da sharrori daban-daban don a samu, dan da ke ba gaskiya bane. Amma in na musulunci ne, wallahi shi a baka ce ba ka yi. Wanda na faɗa a kwanaki ba, Sa'idu bin Amir, da aka ce za a naɗa shi gwamna, shi ya kama kuka ce, "Wayo bala'i, an ɗora masa bala'i." Kuma da ce, "To, bala'i ne kuka ɗora mini. Ashe bala'i ne kuka ɗora ni. Ka je ka nan da kai ma je ka, sai ka yi." Ya san wahalar da ke ciki, shugabanci malam. Lahira da goma, mutum 10, manzo alaihi salatu wasallam ya ce, in ka shugabanci mutum 10, lahira za ka zo a daure. Don ba a sani ba ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Mutum 10, shugaban mutum 10, lahira za ka zo a daure. Annabi alaihi salatu wasallam ce, adalci kai kwance ka ko kuma zalunci kai kai ka wuta. Mutum 10, ga min minista, ga min gwamna, ga min shugaban kasa, ga min chairman. Me zai ce wa Allah? Amma wannan matsayin ake ba da kuɗi cin hanci, wasu ma kisan kai, wai don a kai. Zai yiwu? Gwamna za a ba mutum ya ce wallahi kuka yake, ya ce bala'i ya sauka gare shi. To ya san an ba shi aiki babba. Ya zama manzo alaihi salatu wasallam ce shugaban mutane mai musu hidima ne. Wani hadisi ce mai shayar da mutane. An zo shugaba ga ruwa za a sha. Manzo alaihi salatu wasallam ce ba za ka sha ba, sai wancan duk sun sha ruwa. Saqi qawm akhiruhum shurban. Dole kawai ka je ka zauna a cikin inuwa ga makada a ɗebo mai sanyi sai ka zo, a ba shugaba musulunci bane. Zai yiwa sai talakawa kana kowa ya sha tukuna. Zo Allah wani shugabanci kai. Allah kai. A ce ka kai abinci sai a fara ci kafin kai. Kowa zai yi bacci, kai ba za ka yi bacci ba, to Allah ka yi da dare ka ta gadi. To mu shugabanni su ake wa gadi da dare. Daga gidan zuwa mai rubutu bindiga ne ko ina da motocin yaki. A wani shugaba ba so ba a kusa gare shi. A wannan ina ba musulunci bane. To ka gani, shugaban musulmi kuwa bai bacci da dare, in dai wallahi. Subhanallah. Umar bin Abdulaziz fitila ya kunna, fitila ya kunna yana kirga kudin zakat aka kawo za a raba musulmi. Kuma ba irin wannan lantarki ko kuma irin namu, wannan gwani ne na man ta gargajiya. Yana kirga kuɗi, sai ga abokin sa ya sallama. Yana "Salamu alaikum," abokin na hangen hasken fitila a daki. Kawai sai ga duhu. Da ya ji sallama sai kashe fitila. Sai aboki ya shigo daki ya ce, "Ko da shugaban musulmi ba, shugaban musulmi ne lokacin na duniya, ba wai shugaban unguwa ba. Ya ce, "Ranka daɗe, ya kuma kai na ga na shigo kuma ka kashe fitila. Amma na gani duhu." Ya ce, "I kwarai." Ya ce, "Ina aikin musulmi ne kuma aikin musulunci nake yi. Kuma wannan kuɗi na musulmi ne. A cikin kuɗin musulmi ne aka san man aka zuba wannan fitilan. Fitilan take amfani nake girka kuɗin musulmi. Kai ko daga shigo yanzu za mu yi zance ne tsakana da kai matsayin abokan juna da ni da kai, ba abin da shafi aikin musulmi ba ne. In muka yi minti 5 ko awa 1 muna magana, man da muka kona lahira mai zan ce wa Allah a kuɗin musulmi?" Kai wallahi ya ce bai yiwa, sai dai mu zauna mu yi magana a cikin duhu. In ka gama na sallame ka in kunna fitila ci gaba da aikin musulmi. Don Allah ai faɗa kan wannan shugabanci. Don Allah ta bari ke a wannan shugabanci ai faɗa. A daure mutum a wannan shugabanci. Ko musulmi aka ce sai ka dole a daure ka a wannan shugabanci. Ko mutum ya koma demokaradiyya shi zama kafiri. Kana jin kai musulmi ne, da an kai demokaradiyya an kai shi kenan kana da yancin kai demokaradiyya kamar addinin musulunci? Ɗayan biyu, ko ka sa musulunci ko ka fita. Amma demokaradiyya da makai tafiyar musulunci. Dubi ire-iren wani abubuwa. Wallahi mu yi hatara. Allah tabaraka wa ta'ala ce in muka yi kokari da kawunan mu, muka yi kokari da dukiyoyin mu, zalikum khairul lakum. Wannan shine alheri gare mu. Mu yi kokari ko da dadi ko ba dadi, shekara 15 ne mu sa ƴaƴan mu su koyi aikin likita.
Da likitoci da yawa. Ba kafirai sun fi mu yawa ba ne. Washin shan mun je mun ɗauko ɗiyan wasu a ƙasashen waje, mun zo su muna likita ne. Su wannan kafiran ƴaƴan su waye suka ɗauko, ba ɗiyan su ba ne. To yaya? Yadda suke haihuwa haka muke haihuwa. Mun fi su yawa. Ashe ko inda mun san abin da muke yi, kafin a samu likita 10 a kafirai an samu 50 a musulmi. Bisa Allah ce jahidu bi amwalikum fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Wallahi shi mun ƙoƙari. Tilas mu ƙoƙari, wanda bai da kuɗi, mai kuɗi ya kawo kuɗi a taimaka wa ɗan talaka ya je injiniyari, ya je zama injiniya. In kafiri ya ce bai aiki, madalla ga musulmi, dama ya san adalci. Dama kafiri banda dole, kafiri da amana. Mai imani ya zai ci gaba da aiki, amma kafiri ce bai yi, shi kenan ba mai yi, ba mu da masu yi. To shi kenan muka zo muka cike masallaci muka yi sallah, ya wadatar. Da wata ran zuwa masallaci ma shi ya gagare mu. Wata ran nemi liman an rasa, ba motar da za ta kawo liman, ba mai, an ce ba za a yi aiki ba. Da likitoci zai su strike, a ce to shi kenan Allah ya tsare, a ce wanda ke sallah in ya zo ba za a masa jinya ba, mun gama yawo. Ina namu? Shin sai da aka haifi kafirai sannan aka haifi musulmi ne? Shin sai da kafirai suke shekara 1000 suna rayuwa sannan aka haife mu ne mu? Shin ba tare muke ba? To ya kai suka tsere mana. Sakaci kenan irin namu. Ba shi ya kamata mu gyara. Haza wa billahi tawfiq.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ko mai tambaya? Bismillah. Ka tambaya kan interest din da yake kaiwa can. Ina magana take? To ai ban fahimta ba. Ina zuwa fahimta ta kamar da na fahimta. Shin wannan interest da yake aika musu a can gida, a fahimta ta, da shi suke wannan hidiman abinci misali ko?
Shi ne bai sani ba. Ko kuma a'a, ya sani. Shi ne yana kyautata musu da wannan abubuwa da yake samu da interest ɗin. Yake kyautata musu. To su ma sai sukan cewa ya kamata ya ga kyauta. To a ciki ne ba a ciki ba ne, shi ne bai sani ba. Ya karɓa wannan ko kuma saboda wannan abu da yake musu bai ya karɓa.
Na fahimta. To alhamdulillah. Dama kamar da ake ta bayanai, Tambayarsa dai a taƙaice akan interest ɗin bank ne. Wanda malamai sun yi bayanai matsayin haramcin wannan kuɗi na interest. Sai dai akasarin wasu malaman sunna sun yi istihsan cewa ka iya karɓar wannan kuɗaɗen, amma kai ba za ka yi amfani da su ba, ka baiwa musulmi talakawa mabukata. To wannan wasu malama sun ji akan haka, amma ba wai don halal ba. Maimakon a bawa arna, wasu na ganin ka karɓa amma kai kada ka ci, ka baiwa mabukata musulmi, imma na kusa imma na nesa. To a wannan in har Allah ana ba su wannan kuɗaɗen, wannan bai hana domin ka je suka yi abinci, ba za ka dogara cewa wannan abinci da suka yi da wancan kuɗin haramun ba ne. Ina fata fahimta. Tunda su ma ai ba wannan kuɗin da haka suke dogara da shi ba, suke rayuwa ba, suna da abubuwan yi, wannan ɗan taimako ne. Yasa wannan a iya ɗauka abincin suka yi in sun dace da wanda za a ci abincinsu wurin yanka kenan, za a iya ci. Inda illa take wurin yanka, da mutum mushriki ne ko wanda bai san addini ba, to fa addini fa sai an koya. Wanda bai iya ba in yanka ba za a ci ba. Kamar da yi sallah ba za a karɓa ba, haka ma yanka bai iya ba in yi ba za a ci ba. Wannan shi ne. Ya ce saura ɗaya. Akan musulmi mu yi ƙoƙari duk kowane ɓangare na aiki ya zama muna ciki. To shi ne bayani a lokacin da za a yi wannan national conference da aka ce aika da wato saƙon musulmi da wasu bukatunsu, wanda aka buƙaci wasu manya, misali kamar manyan ma'aikata kenan na hukuma, ko an buƙaci su sa hannu, wasu sun ji tsoron sa hannu. Da shi shin waɗannan mutanen da ba sa hannun ba suna da wata dama a gurin ayyukansu, a iya neman wannan damar a nemi alfarmansu a samu shiga wannan ayyuka? Ƙwarai, me zai hana? Adam abin da sake buƙatar a samu musulmi a ko ina kenan ai. Musulmi ya tashi ya biya ta kansu, ya musu ƙoƙari su ma samu su shige. Wannan babu laifi. Sai dai rashin sa hannu ma illa ne. Domin ba wanda ya sai ma bawan Allah wani abu sai Allah ya kaddara. Komai yana tafiya ne akan kaddara. Yasa yanzu wannan suna jin tsoro, to na baya za su yi. Ai dole ne a sa hannu ma an yi wani abu akan wannan. Kamar da muke faɗa ne ko da yaushe, kullum muna da rauni ne a wannan abubuwa. Kaga in kaman arna ne aka samu wasu mutum 10 manya-manya daga cikinsu, aka ce an yi wani abu a kansu, sha za a yi gaba da aka san nan kowa ta shi magana. Amma mu musulmi sau da dama su ko da an yi mutum wani abu ne musulmi ba ma cewa komai. To ire-iren wannan ba sukan sa wasu ma'aikatan mu su yi rauni, wanda duk abin laifin ya shafe mu. Za wajibi ne mutum mu yi ƙoƙari mu gyara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da shafi musulmi a nan ya shafi musulmi da ke America. Shekaru ba ma nan Najeriya ba tukuna, ballantana abin da shafi wannan ke nan Lagos. To ya kamata mu gyara. Sa a iya neman alfarman sa ya shigar da mutum a can. Babu laifi. Na. Akan cewa magana ma karɓar interest ɗin ma me ya kawo haka. Shin ai musulmi muna da iko mu ma Allah wadata mu yi bankunan kanmu, musamman daga manyan-manyan ƙasashen musulmi, wanda za a yi ƙoƙari su fara kafawa domin da su ke koyi, mu ma mu yi ƙoƙari mu kafa, kamar Saudiya, kamar Kuwait, kamar ire-iren wannan ƙasashe su Qatar, Bahrain, Abu Dhabi da sauran ƙasashen musulmi. Kaga bai kamata a ce suna ɗaukar kuɗaɗen suna kaiwa ga Turawa ba, domin wannan interest ɗin da ba sa karɓa, wannan riban ne kafirai suke ɗauka su yi amfani da su kuma ga musulmi. Domin kuɗaɗe ne masu yawa, wani suna aje biliyoyi a shekara, ana samun biliyoyi da yawa, ko ba sa karɓa saboda haramun ne. Su bar wa kafirai wannan biliyoyi, a sai makamai a bai wa kafirai kuma kashe musulmi, kuma a ɗaura musulmi takunkumi a hana su taimaka ga wasu musulmi, a ɗau kuɗin musulmi a sai makamai a bai wa kafirai, kuma a cewa musulmi a kana sai musu Bosnia an ɗaura wa musulmi takunkumi, ba a sai musu makami, amma ana ba da makami a jakashe su. A shekar wannan wajibi ne, wannan abin da ya kamata da malamai su ƙoƙari su zauna daga nan har ƙasashen musulmi a kai shawara, mu yi ƙoƙarin warewa mu yi bankin kanmu na musulmi. Yanzu a ce akwai babban banki na duniya na musulmi a Saudiya, kaga wanda ke son ya aje kuɗin sa, son aje ne sai ke Saudiya aje, alhamdulillah. Misali ya zama akwai harkata na banki musulmi na Saudiya, ko ya zama akwai ƙasashen musulmi manya-manya masu arziki, ya zama suna da bankuna na musulunci wanda ba sai sun ta'alluki da wancan kafirai ba, amma mu'amala ba hana ba, ku siya su sai da muku ba hana ba. Me zai hana mu mu yi bankin kanmu? Wannan shawara ce muhimmiya wanda shi malamai sun ƙoƙari sun yi shawarwari su kai wannan saƙonni. Allah ya mu dace. Na. Na. Na.
Ba yadda za a yi kafa banki. Kai a wanda ya kafa banki ba wai wanda ba mai ajiya ba. An kai wanda ka kafa banki, ba yadda za a yi ka kafa banki ka ce ba za ka yi caji interest ko kuma ba za ka anshi interest ba ko kai ba za ka biya ba. Interest is very, very crucial a banking system na Najeriya. Ba yadda za a yi ka kafa banki ba kai caji interest. Abinda kawai musulmi za mu iya yi shine manyan mu su ba da go ahead a ce musulmai za su iya kafa banki su musulunci.
Wanda shekaru 5 da suka wuce an yi ƙoƙarin a yi wannan, amma kuma gwamnati ta fito ta ce ba zai yi ba, because a structure and development programs da ake da shi a Najeriya, ba yadda za a yi kai banki, aikin bankin da ba za a caji ba. To kai ma'aikacin banki ko kuma mai ajiya, ya kai mai karɓar albashi, musamman jiya ko karɓar albashi ana biyan ka naira a wata, sai ka tafi Saudi ka je ka aje, a ina za ka kai kuɗinka? So magana yadda nake gani, zo a ce musulmai za su iya su yi a kamar shari'a ne yanzu, a ce ɗaurin aure ba dole ba ce musulmai dole su ɗaura aure an da kuma matrimonial process ne wanda za ka iya kai auren ka an da musulunci. To in kafirai suna da bankunan su, kuma a ce ba mu yi mu kafa bankuna inda ba a biyan interest, ba a kuma caji interest.
Ana gaskiya ne.
Amma manyan mu yi bankin musulmi, gwamnan banki na sanar kusan shekara 10, me aka yi?
To alhamdulillah, wannan gaskiya ne. A wannan shine ba manta abin da muka faɗa. A wato musulunci ana musulmi musulmi musulmi. To ba duka mu ne muke so shari'a musulunci ba. Da duka mu ne muke so da abin da sauƙi. To kaga shugabannin mu gaba ɗaya musu da bi Allah sa sun fahimci addini sosai ko da kishin addini, wannan ba wahala, kafin sati an gama. Domin gaba ɗaya wani da za ce musulmi wani ne a ƙasar nan, daga dan sanda, soja, kowaye da mai kuɗi, duk ma'aikaci da kuma masu zaman kansu, duk musulmi masu kuɗi gaba ɗaya da shugabanni, da duka gaba sun yi ittifaki gobe sha kafa bankin musulunci. To a cikin mu musulmin ma akwai kusan kashi 7 cikin kashi 10 masu kuɗin ba su son wani bankin musulunci. This is the problem. Don ba za su samu kuɗi ba a su. A shiga ga wannan lalaci ne na kazantar shi dan. Isa Allah ce wa qad khaba man dassaha qad aflaha man zakkaha. Ka gani, isa wannan abubuwa ne wanda yake in mun karantu ba wahala. Domin da'iman hankalin mutum zai ɗauka a ga inda ka samu kuɗi, in mun canza mun yi kaza ya za mu samu kuɗi. To me Allah ce? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shin kana jin banki yake samun kuɗi? Kana da wayo? Ka kai Allah wayo? Ka yi wa Allah shiri? Kai kana ganin abin da zaka samu kuɗi, ka san inda zaka samu kuɗi ko ka sani ba. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Ba magana samun kuɗi ba, gobe baka san me zan yi ban Allah. Abin da zaka yi gobe wallahi baka sani ba. Allah ce wanda ji tsoron Allah, ma'ana wanda ya bi dokokin Allah, Allah zai sauƙaƙa masa rayuwa. Kuma Allah ya azurta shi ta inda bai tsammani. Ka kafa banki, mu kafa namu na musulunci, mu imani da Allah mu gani, shi mun fi kafirai wadata wallahi. Shin arziki na Allah ne ko na kafirai ne? Tsarin arziki na Allah ne ko na kafirai ne? Me Allah ce? Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Shin Allah zai wadatar da mu abu kayan da ya haka? Wannan haza da ya kamata mu ƙoƙari kenan, Allah samu dace. Sauran gaskiya ne, laifin ba shakka duk manyan manyan shugabannin mu ne, sai su ƙoƙarin wa'azi, kuma mu kuma ƙoƙarin karantar da kanmu da ƴaƴanmu, ko da waɗanda ba su gyara ba, insha Allah wata ran sai ƴaƴan su gyara. Idan muke ƙoƙarin mu yanzu mu karatu mu yi ƙoƙari mu san addini, kuma ko ina mu shiga mu yawa. In waɗannan manyan duka ba da aka mutu, aka bar yara miliyan 10, aka bar kafirai miliyan 100, miliyan 5, shikenan komai ya daidai, da kansu za su kafa shari'a musulunci. Alaikum salam. Ah, bismillah. Ma da zakar ko? To.
Ba wai kuna alhamdulillah, abin da ake buƙata da an samu. Wani sun gudu ba wa ɗan wasu gudu. Ya saboda buƙatar da ta biya.
Alhamdulillah.
Dan lokacin da fara yin wai an yi magana na kan tashi. Wani suka kamata su gudu su gudu sun zo.
Alhamdulillah.
An samu rashin fahimta. Wanda da za a ci ana son likita ne da lauya, injiniya, har mai gadi na ya ba shawara kan tabbata.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Yawwa. To masha Allah.
Bayan haka, wani lokaci ta bayan ba Allah ta tambaya shi ya zo masallaci da ban kwana 10 ko sati 2. Ya kuma yi fahimci a ƙasar nan yanzu masallaci na da cikin da yake kwana kullum wani kullum muna tsoguni ya mu muna aikata abin da muke aikata kuma muna tsoguni, amma an ɗaura mutum ne zai yi shi me zai hana abin da muke tsoguni tun da ku ne mu yi wani abu yanzu mu nan? A abin da ke cewa nan wurin akwai wani kaso cikin masallaci ne da duk wani ma'aikaci a nan ƙasar.
Ko likita ko injiniya ko banki ko banka kowa a masallacin nan. Saboda babu shi da wani minista ko shugaban kasa. Amma saboda da muke a masallacin nan akwai masu masu aiki. Mun ci, mun ci, mun ci, yanzu aiki ya kamata. Ya kamata cikin wannan lokaci, wannan watan har da wani abu. Muna da mu shawara. Kullum kuma muke masallacin, kullum kuma muke yi. Kuma kuka muke aikata abin da muke kuma kai shi.
Gaskiya.
Amma ko da ke wani banki na shugaban banki har to nan a fara a yi wani ƙungiya a fara wani abu game da banki. Ko a fara wani abu game da lullubin mata da suke mata. Ba ka wani suke lullubi, ko kuma ke kuka.
Gaskiya.
To a yi wani abu gani a fara wani abu. Duk lokacin da ke masallacin nan a fara wani abu daga yau.
Allah. Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne. To kaga a bari dan shiri kana zaka tambaya ne? Abin da nake so dan shiri kana a nan ka maganan sakatare, Allah saka da alheri. Wato misali a ce mutum 100 a nan misali, mu ce ko da mutum 30 ko 40 ko 50 ciki na da iya mata, ko mai uku, mai biyu, ko mai huɗu, ko mai ɗaya misali. To in muna so mu yi abu da gaske, abin da ya kamata a tsakani da Allah, kowa ya yi imani daga nan yau Talata zuwa Juma'a, wanda Allah hore masa abin hannu suke. Gobe zuwa jibi sai mutum ya ƙoƙari ya je so ya je duka yarsa hijabi. Ranar Monday kamin duk ƴaƴan namu su da hijabi a makaranta. Ko za koro su ne? In an koro su muna da abin da za mu ce a nan. Amma idan muka bari shi Malam Usman duka wa yarsa, kowa shi zuki, shi ta zama mai kallo ita kadai. Har da musulmi sai zarge ta. Su abin da nake so ku fahimta, don Allah in gaskiya ne ko kamar da faɗa mai wani abu. In gaskiya ne, mu yi ƙoƙari mana daga nan zuwa sati 2 a ga matan nan na nan fito da Allah suna fita da ba